تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Ubangiji ya shelanta, ya sanar, la'in shakartum la'azidannakum. Allah ya ce la'in shakartum la'azidannakum, idan kun yi godiya a bisa ni'ima da muka ni'imtar da ku su, in ji Ubangiji, Allah ya ce za mu ƙara muku. Zai ƙara mana ko ba zai ƙara mana ba? Zai ƙara mana. Idan muka yi godiya ma Allah, zai ƙara mana. Yaya ake godiya ma Allah akan ni'ima? Idan Allah ya yi ni'ima wa bawa, abu na farko, bawa ya sakankance a zuciyarsa, ya ji a cikin ƙirjinsa wannan ni'ima daga wajen Allah ne, ba wayonsa ba ne, ba dabararsa ba ne. Idan Allah ya ni'imtar da kai wata ni'ima, idan Allah ya ni'imtar da ku wata ni'ima, wannan ni'iman ga ta gaba gare ku. Rukunnan cewa kun yi godiya ma Allah, abu na farko shine wannan ni'iman ku tabbatar da cewa daga Allah take, banda Allah ba wanda zai baka wannan ni'ima. Idan Allah ya baku zaman lafiya, ku tabbatar da cewa Allah ne ya amintar da ku. Idan Allah ya baka arziki, ka san arziki daga wajen Allah ne. Idan Allah ya baka haihuwa, ka san haihuwa daga wajen Allah ne. Idan Allah ya baka lafiya, ka san lafiyarka daga wajen Allah ne. Duk abin da Allah ya ni'imtar da kai ita, to ka tabbatar ma Allah abin da ya maka cewa shi ya maka. Abu na biyu shine ka ambata da kanka ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Shine ma'anan fa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ba tare da alfahari ba, ba tare da takama ba, ba tare da jiji da kai da isa ba, babi na faɗan ni'ima da Allah ya ni'imtar da kai. Idan noma kai, Allah sai sa albarka, ka yi godiya ma Allah. Damina bana ta yi kyawu, alhamdulillahi, Allah ya ba mu amfani mai alkhairi. Idan karatu ka gane, ka yi godiya ma Allah, alhamdulillahi, yanzu ina gane karatu. Ka faɗi cewa Allah ya maka wannan ni'imar, cikon godiya ma Allah ne. Abu na uku shine ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma, ka yi amfani da ita wajen aikin alkhairi, taimaka ma addinin Allah, taimaka ma bayin Allah, taimaka ma addinin Allah, amfani da wannan ni'iman wajen ayyukan alkhairi, wajen ayyukan da zai ciyar da addini gaba, ya ciyar da al'umma gaba. Idan mutum ya yarda ni'imar da take tattare da shi Allah ne ya bashi. Allah a Qur'ani ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wani abun da ke tattare da ku na ni'ima, ni'imar daga wajen Allah ne. Ba wanda ya isa ya ni'imtar da kai wata ni'ima idan ba Allah ba. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Allah ya ce duk abin da ke tattare da ku na ni'ima daga wajen Allah yake. To ka gamsu cewa Allah ne ya baka, ba wayonka ba, ba dabararka ba. Wannan ni'ima ka yi amfani da ita wajen ayyukan alkhairi. Kar ni'ima ta zam sanadiyar fadawarka cikin sabon Allah. Kar Allah ya ma arziki na mota ka fara ɗiban mata a ciki. Kar Allah ya maka arziki, kar Allah ya maka arziki na mulki ko iko, kai zalunci da wannan iko da Allah ya baka. Kar ka yi amfani da wata ni'ima wajen saba ma Allah, amma ana amfani da ni'ima ne wajen aikin alkhairi da kuma taimaka ma bayin Allah. Sannan wannan ni'ima ka tabbatar da cewa daga Allah ce. Akwai wata kissa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayar na wani mutumin da yake fama da matsala kamar na kora da mai ciwon barsu da wani makaho. Duka guda biyun da aka musu jarrabawa sai suka faɗi a jarrabawan, amma na ukun da mala'ikan ya je ya tambaye shi abin da ya tambaye shi na yankewar guzirinsa da abin da zai taimaka mishi ya isar da shi zuwa ga iyalan shi, sai ya ce mishi da ni ma makaho ne, Allah ya dawo mun da ganina. Kaga ya tabbatar da cewa Allah ya bashi ganinsa, Allah ya dawo mishi da ganinsa. Sannan bayan ya tabbatar da Allah ne ya dawo mishi da ganinsa, kuma kaga ya faɗa da bakinsa, Allah ne ya dawo mishi da shi. Ni'imar da aka bashi ta dukiya, sai ya yi amfani da ita wajen taimaka ma wannan bawan Allah, mala'ika da ya zo mishi jarrabawa. Jama'a, mun fahimta? Ya ci jarrabawansa ko bai ci ba? Ya ci. Mu yawaita godiya ma Allah, mu yawaita godiya ma Allah, mu yawaita godiya ma Allah. Abu na huɗu, mu yi ƙoƙarin tsayuwa akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al'imamu Malik yake cewa sunna misalin ta kamar misalin jirgin Annabi Nuhu ne, duk wanda ya hau zai tsira, duk wanda bai hau ba zai halaka. Ka bauta ma Allah a bisa haske na Alƙur'ani da sunna. Ka bauta ma Allah, ka yi addini a bisa hasken Alƙur'ani da sunna da fahimtar magabata na ƙwarai, ka tsira a duniya, ka tsira a lahira. Ka yi ƙoƙari ka tsayu akan tafarki. Baka san yaushe al'amarin Allah zai iso zuwa gare ka ba, baka san yaushe ajalinka zai cin maka ba, baka san yaushe zaka gamu da ƙarshen ajalinka ba, zaka riski ƙarshen ajalinka ba. Ka yi rayuwa tsayayya, ka tsaya a turba ta sunna. Kar ka yadda ka tsaya a turba ta bidiya. Kar ka yadda da miyagun ayyuka da ƙazantattun ayyuka. Wani musulmi ne amma bai bar sihirce-sihirce ba. Ina musulunci ana? Babu. Wani musulmi ne bai bar cin riba ba. Wani musulmi ne bai bar zinace-zinace ba. Wani musulmi ne bai bar bidiyo'i da miyagun ayyuka ba. Abin tsoron shine baka san yaya ƙarshen al'amarinka zai zo ba. Kar ka yi jinkiri wajen gyarawa. Innamal a'malu bil khawatim. Annabi ya ce ayyuka da bayi suke yi, Annabi ya ce ba farkon ba, ƙarshen. Innamal a'malu bil khawatim. Annabi ya ce iyaka ayyuka, matsayinsu, hukunce hukuncensu, sakamakonsu, Annabi ya ce ƙarshensu. Idan mutum ya kyautata ƙarshen al'amarinsa, to al'amari ya yi kyawu, ko da farkon al'amarin ya ɓaci. Idan ƙarshe ya yi kyau, to an yi kyakkyawan ƙarshe. Sannan ko da mutum ya yi farko mai kyau, sai ya je ya cikice a mummunan ƙarshe, to rayuwa ta yi muni, rayuwa ba a ci riba ba. Saboda kowa ya gyara, kowa ya gyara, kowa ya gyara. Karka jinkirta tuba, kar ka jinkirta tuba, kar ka jinkirta komawa zuwa ga Allah. Karka yi wasa da abin da zai taba maka imaninka, kar ka yi wasa da abin da zai taba maka addininka. Imani yana karuwa, imani yana raguwa. Sabon Allah yana rage imani, da'a ma Allah yana ƙara imani. Karka yadda ka tsunduma a cikin ayyukan da za su tauye maka imaninka, don baka san yaushe za ka haɗu da Allah ba, yaushe za ka rabu da wannan rayuwa ba. Shirka da Allah yana daga cikin abin da ke ɓata imanin, ya ma fidda mutum a cikin musulunci idan babban shirka ne ko kuma babban kafirci. A koma zuwa ga Allah. Kar ka yadda kana jinkirta tuba ko kuma kana sa matuba lokaci, kamar yadda malam mai Ahalari ya ce, kar ka ce sai Allah ya shirya da kai. Idan Allah zai shirya da kai din, mala'ika zai turo mala'ikan ya ƙwace taba ko wiwi a hannunka? Ba haka ba ne ba, ba haka ba ne. Gyarawa za ka yi. Ya ce idan ka ji mutum yana cewa shi sai Allah ya shirya da shi, ya ce to alamar basirarsa ta ɓata ne, alamar ya taɓe ne, alamar ba shi da rabo ne, ƙarshe ba zai yi mummunan ƙarshe ba. Tashi za ka yi ka nemi taimakon Allah, ka gyara, ka tuba. Kar idan kana bukatan tuba yanzu ka ce sai gobe da safe za ka tuba, baka san wani irin wayan gari za ka yi ba. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muku albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Waɗannan matasa masu albarka, Allah ya sa ku ‘yan aljanna ne. A tashi a nemi ilimin addini, a tashi a nemi ilimin